Cikin bukkar ya faɗa, jikinsa jina-jina da jini, sara ta ko'ina, da ƙyar yake iya fidda numfashi ya zube a gabanta, idanuwansa a lumshe, har yanzu yana jiyo ihun sautin kukanta. Ya kasa cetonsa, ta sake mutuwa. Yaushe zata cigaba da rayuwa tana sake macewa akan idanuwansa? Ya cije jajjayen leɓɓansa wanda jini ya ɓata, sam bai damu da yadda yake shanye jinin yana koma masa ciki ba. A matuƙar fisge yayi magana mai sautin gurnani ya ce, "Na amince, da gaske na amince Abbasa. Zan zama mata maza. Ki mayar da ni jinsin mace. Ina tunanin zama mace yayi daidai da tafiyar ƙaddarata. Zan zama mata maza. Bana iya kwanaki, ba na iya kwanaki ba, ba na iya wa'adin sa'a ba, ba kuma na iya tafiyar sakwanni ba, ba kuma na iya gilmawar kwanaki ko shuɗewar watanni da nisan shekaru ba. A'a Abbasa, a'a Abbasa, ina son zama mata maza ne na daidai da tafiyar agogo da adadin shekarun da zan yi a duniya." Yadda furucin ke fitar da kansu da yadda yake magana, idanuwansa na fiddowa waje, dukka jikinsa rawa yake da ɓari, yana wani irin tsuma, bakinsa har wani hayaƙi yake yi, jijiyoyin kansa tamkar za su ratsa fata bakwai su keto. Ganin halin da ya shiga ya saka Abbasa cewa, "Iya zubin tunanin naka kenan? Iya jarumtar kenan? Mayar da siffarka zuwa abu mafi nakasu a rayuwarka? Ka zama mace, shin ka mance da Abbasa?" Ya kira sunanta a karo na farko a tsawace, domin baya son tuna abinda take ƙoƙarin cewa. "Shikenan, shikenan, zaka zama jinsi biyu, mai halittu biyu." Ya girgiza mata kai yana jin amo da sautin muryarta cikin wutar da suka babbaka ta ciki. "Kawai ki nakasta ni." Tabbas zaka nakasta, zaka nakasa, zaka zama kamar jaririn da aka haifa yau, zaka zama riƙaƙƙe, zaka gagara, ubanka zai alfaharin haihuwarka duk da tsinuwarsa da take tattare da kai. Zaka sake yin rashi, rashi irin wanda baka taɓa yin irinsa ba. Zaka samu dukkan wata shahara da ɗaukaka da kake buƙata, amma zaka dawwama a matsayin mata maza. Ihu ya fasa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Da ya yunƙura gefen cikinsa yake sake buɗewa saboda shafcecen saran da aka yi masa. Jikinsa bashi da wani gurbin da babu sara. Abbasa ta miƙe ta ɗauko wani farin abu a hannunta, tana zuwa kanshi ta danne shi da duk ƙarfin da ya zo mata. Ta ɗauki garin abun ta fara shaƙa masa a hanci, yana shaƙa da ƙyar. Da sauri ya damƙi hannunta ya kife fuskarsa a hancin, ya kife fuskarsa da hancinsa gaba ɗaya, yana ihu da gurnani, jikinsa na rawa ya fara sumbatu. Abbasa tace, "A me kazo wajena?" Taya, ya bata amsa a raunace, idanunsa na lumshewa. "Wasu sun biyo ka ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Cinnaku, cinnaku nafi ƙarfin su." Ya juya ya dinga jujjuya kansa, can ya ce, "Akwai kimini a tattare da ni." Ya faɗawa ƙashi wani abu. Sun nemi asawa da tsohuwa. Ya kasa cewa komai, idanuwansa har yanzu na hango yadda gangar jikinta take ci da wuta. Ita dai Abbasa ta kasa cewa komai, ta zuba masa idanu ta dinga kallon yadda jikinsa ke rawa. A hankali kuma ya fara saki, idanunsa ƙur a saman bukkar, cikin fitar hayyaci da yanayi irin na maye yake sumbatu tare da kiran sunayen da ita kanta bata san shi ba. A hankali tace, "Mutallab." Bai amsa ba, sai zuciyarsa kawai da ke rawa ta hango hakan ne a yanayin yadda ƙirjinsa ke ɗagawa. Ganin ya zama kamar matacce, tsoro ya kama Abbasa, ta tuna ashe bai taɓa shaƙar abinda ta bashi ba a yanzu. Maganin ƙarfe da na tauri kawai yake sha, gashi kuma zaman da yayi na shekaru 3 a hannun jami'an tsaro ya sa tsaron ya karye. Ƙwarya ta ɗauko da jiƙon wani magani tare da ruwa mai zafi ta fara danna goge masa jinin jikinsa. Sai a lokacin ta lura gaba ɗaya farcen yatsun ƙafafuwansa da.
Da na hannu babu ga jikin sa. Duk alamar an jona masa shocking akan tilasta masa ya amsa laifin da babu wanda yake da masaniyar komai akai. Sunyi masa haka ne da nufin ya amsa laifin kashe matar sa da yayi. Ta sauke numfashi tare da kallon bakin sa, a hankali ta kare kunnen ta. A tausashe yake cewa, "Ina son ta, ina son ta, zuciyata zata fito. Itace wajen ta uku. Me yasa ina jin ta a ƙasan zuciyata?" Tunda suke bai taɓa yi mata zancen ɗiya mace ba, haka bai taɓa magana mai tsayin da yayi a yanzu ba. Duk abin da ya saka Mutallab magantuwa ba ƙaramin abu ba ne. Miƙewa tayi ganin kamar ya samu yin bacci, ta fita waje zuciyarta cike da saƙe-saƙe. Unguwar tayi shiru saboda zuwan 'yan sanda, wanda da ƙyar suka raba tsakanin mafarauta da jama'ar da suka zo ɗaukar fansar wacce aka kashe. Sai ya zama kamar an saka kafiyo ne, kasancewar babu wanda bai san lamarin kisan rashin mutuncin da aka yi wa yarinyar ba. Tiger, Spider, Rambo su ne suke ta kai kawo a ƙofar gidan malam saboda ba su tsaro kamar yadda Mo ya saba musu. Ya raine su tamkar mutane, hatta mara gaskiya suna ganewa. Da sauri suke tafiya hankali tashe, gaba ɗaya basa cikin natsuwa. Ɗaya sai ɗaga hannu sama take, ba'a jin maganar ta sai sautin murya. "Kiyi haƙuri," Sa'ade tace tana shafa hannunta a ƙirji alamar ban haƙuri da yaren kurame da zata gane. Ta girgiza kai tare da sunkuyawa tana buga ƙasa, ta ɗaga yatsa sama alamar rantsuwa. "Allah ya kyauta, da kin bari mun ƙarasa, gani ai ya kori ji, Bafullatana." Daidai nan suka ƙarasa ƙofar gidan. Ba kowa a rumfar almajiran sai allon su da robar tawada da ƴan robobi na bara. Tiger ya ƙare musu kallo yana shinshina su, sai kuma ya ja da baya yana ɗaga ƙafa ya ba su hanya suka shige cikin gidan. Da Inna Binta da ke yashe a ƙasa suka fara cin karo, jini na zuba a gefen goshin ta dan tofin ta a bankaɗe. Allah ya sa ba yara a wajen. Cikin hanzari Sa'ade ta nufe ta tana girgiza ta, ta juya ta yi wa Bafullatana alama da ta bata ruwa. Bata fahimci komai ba sai kawai ta kinkimo bokiti ruwa bokiti guda ta kwara wa Inna Binta. Ajiyar zuciya ta sauke, a firgice ta miƙe zaune tana furta, "Dambun Mufi, a kawo ɗauki jama'a, dambun Mufi, ƴan ta'adda za su kashe ni." Ta ƙanƙame hannunta, jikinta ya jiƙe jagab, amma har yanzu dambun nan a hannunta. Ta miƙe ganin Sa'ade da Bafullatana, sai kuma ta ja tsaki. Irin bala'i wallahi amma ta haifa wa unguwar Bilgate masifa. Daidai da daidai, ɗaiɗai da ɗaiɗai zai dinga kashe mu yana zuƙe jinin mu. Ku duba wannan yarinyar ma ya kashe ta kari na uku. Idanun Sa'ada ya ciko da hawaye, amma ta ɗauke kai ba tare da ta tanka Inna Binta ba. Inna Binta ta watsa wa Bafullatana harara wacce ke ihu tana taɓo Sa'ada, ta ja tsaki. "Kurman banza da wofi, gayyar masifa, daga haihuwar kurma sai ta ɗan jagaliya." Tana kaiwa nan ta shige ɗakin ta, ta samu Mufi tana bacci, tayi maza ta tashe ta, ta tura mata ɗan guntun dambun tayi a baki. Bayan ta cinye tace, "To sha ruwa ki ji abin da kika samu, sai kuma gobe. Kiyi addu'a, ki gode Allah, ki gode Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banda ina buɗe ido a gidan nan, kema mutuwa zaki yi saboda yunwar kamar taki ƴar uwar, saboda yunwa kamar taki ƴar uwar." Sai kuma ta saka dariya sosai. "Inna mene?" "Tukunyar dambun ta kife don ubanki, da tuni baki lasa ba kema." Mufi dai ta buɗe manyan idanunta irin na Mutallab tana kallon Inna Binta. Amma ta dinga bin Sa'ade da idanu ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita. Bafullatana kuma ta haɗe rai sai girgiza kai take. "Amma don Allah ina Mutallab yake? Da gaske ya dawo an sake shi, sun wanke shi daga zargin da ake masa? Yana ina?" Amma ta ɗauke idanunta zuwa can gefe tana kallon wani waje daban a ɗakin nata. Can tace, "Ki daina kira min sunan salamammen yaron nan a kunne na."
Sa'ada, kiyi hankali, wata rana zai iya kashe ki. Ba zai taɓa kashe ni ba, duk lalacewar shi jini na ne, ɗan uwana ne. A wannan halin da yake ciki na ɗauka zaki yi murna, amma zaki ja yaron ki a jiki ki nuna masa kulawa gudun kar ya sake lalacewa. Kar kice zaki yi abin da kika yi a baya. Duk lalacewar Mutallab, kece wacce kika haife shi tun yana ƙarami, kin san zuciyarsa yadda yake da zafin nama, taurin kai. Kin san yadda yake da kulafucin uwa, ko da yaushe yana manne da ke. Me yasa zaki yi haka? Miƙewa Umma tayi ta nuna wa Sa'ada hanya tace, tashi ki tafi gidan mijinki. Ban ga dalilin zuwan ku ba. Ni bani da wani ɗa Mutallab, kuma na sani kuskure na ya saka na haife shi. Wallahi kika sake yi mini maganar tsinannen yaron nan, sai na daina amsa gaisuwar ki har abada. Tana kaiwa nan ta fice ta bar musu ɗakin. Fu Bafulatana ta fice daga ɗakin, zuciyarta na yi mata zafi. Sa'ade tayi shiru ita dai tana mugun son ƙanin nata. Ai da ba haka yake ba. Ya kamata su amshi hakan matsayin ƙaddara. Washe gari malam na zaune a rumfa yana sauraron karatun wani sabon almajirin shi. Ɗan yaro ne zauna gefe kusa da malam yana lissafin sabbin kuɗin hannunsa ƴan dubu-dubu, sai sheƙi yake. Ya duba ya ga babu 500, ya ga 5,000 cif, ya mayar aljihu, ya zaro baƙar leda mai cike da gurasa da nama ya fara ci yana ajiye lemon Fanta a gefe. Ajiye bulalar malam yayi ya ce, ɗan yaro, ina ka samu kuɗi da nama haka? Bani aka yi malam. Kafin malam ya sake magana, ɗan yaro ya miƙo malam baƙar leda guda mai ɗauke da gurasa a ciki da nama, ya haɗa masa da 2,000 ya ce, a yi wa su Mofi girki malam. Jiki na rawa ya amsa yana buɗe bakinsa. Da kyau yaron arziki. Ina ka samu kuɗi fal haka? Sana'ar me ka fara? Ɗan yaro ya girgiza kai kawai, can kuma ya kalli malam ya ce, bana yin sana'a, kyauta ake bani kullum, ba ni kaɗai ba har Mujahid da Iro. Malam yayi sak tunani fal kansa, ya sake kallon ɗan yaro, shekarunsa 10 rak a duniya. A hankali ya miƙe yayi cikin gida. A kusan tare manyan motoci biyun suka tunkaro babban gate ɗin ginin. Ganin ya riga ta kai hancin motarsa ya saka ta rage tafiya. Hannunta ɗaya na saman sitiyarin motar, ɗayan kuma ta ɗan riƙe fuskarta. A hankali ta lumshe idanunta. Gajiya ce a jikinta sosai, da ƙyar take buɗe su. Tuƙa motar don dai bata son wahalar direba ne. Fiya, ya kira sunanta a hankali cikin muryarsa mai cike da natsuwa. Ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi ta kalli wayarta. Ta manta video call suke yi ma. Suna haɗa idanu da shi ta ɗauke kanta gefe tana yamutsa fuska. Fiya, na miki wani laifi ne? Kin sauya. I am sorry, ina driving. We'll make a call later. Ya zuba mata idanu cike da so da ƙauna, yana jin ina ma a janyo ranar auren su da Fiya ace gobe ne. Ya sauke numfashi, zuciyarsa na buɗe, a hankali ya ce, I adore you, Safiya. Ta buɗe idanu ta kalli cikin idanunsa, sai kuma ta murguɗa masa baki. Ya buɗe idanu sosai, sai ya girgiza kai yana dariya, ya matso da fuskarsa dab da kyamara. Na ji kamar ina shaƙar ƙamshin ki. Yayi shiru jin ana knocking ƙofar motar da take ciki. Ita ma ta juya, ganin wanda yake tsaye ya saka ta ɗan yi murmushi. Baya ganin ta saboda duhun glass ɗin motar, amma murmushi mai kyau ne a fuskarsa. Ta cikin wayar ya ce, waye? Tana ɗaukar jakarta a taƙaice tace, Yaya Junaid ne. Okay, yayi sauri yayi, sai kuma ya ce, Fiya. Ta ɗago idanunta da suka yi laushi ta kalle shi da su. Can ƙasan maƙoshi ya ce, I love you, Fiya. Da sauri ta kashe call ɗin tana haɗe fuska, ta ɗauki wayarta ta fita daga motar. Yaya J yayi murmushi ya ce, manaja. Ta ɗan yi murmushi kawai, ya amshi jakar hannunta. Me kika zo da shi? Ba kyau bincike J. Ta jinjina kai suka nufi shiga gate. J ya kalli direba ya ce, ka shigo mata da motar. She left the key inside the car. Fiya ta maraice fuska tana mannewa jikin J ta ce, Yaya J, na gaji sosai. Sannu manaja, ko goya ki zan yi? Ta buɗe idanu. Sannu yake ta yi mata har suka shiga babban falon gidan. 'Yan samari wajen biyar a zaune a falon, duk.
Dawowar su daga aiki kenan. Wajen tare suka dinga cewa "Sannu manaja." Ta shige tsakiyar su tana kwanciya a cinyar Marafa tace, "Thank you brothers, kuyi mani tausa akwai labari." Gulma dai ba labari ba, daga dawowa ko wanka baki yi ba kin zauna mutane jiki, ƙazamar banza. Shiru tayi masa don basu fiye shiri sosai ba. Ta juya idanunta rufe, tana jin yadda Marafa ke danna mata ƙafar farar ƙafarta. Yaya kallon ta kawai yake with different thinking running on his mind. Gaba ɗaya suka juya jin tafiya cikin sauri ana saukowa daga saman bene. Shiru duka suka yi suna bin sa da idanu domin ba su san ya dawo gidan ba. Hannunsa ɗaya zube cikin aljihu, aljihun farar riga ce a jikinsa da kakin sojoji a gaban rigar, wajen gefen an rubuta AA Marafa. "Ke!" Ya faɗa a tsawace. Da sauri Fiya ta buɗe idanu, lokaci ɗaya kanta ya sara sosai, tsawar ta ratsa kanta. Ta miƙe zaune fuska babu walwala kamar yadda ita ma tayi ƙicin-ƙicin da rai. "Tashi a nan, stupid kawai." Ta miƙe tsaye tana murguɗa baki, ko inda yake bata kalla ba ta nufi saman bene kai tsaye ɗakinta ta nufa. Idanunta cike da bacci ta faɗa saman gado, cikin ƙaramin lokaci bacci ya ɗauke ta. Firgit ta farka jin sautin labaran da aka faɗa a gidan rediyo wacce take cikin ɗakin nata. Ta miƙe tsaye ta ɗauki rediyon ta ƙanƙame a jikinta tare da lumshe idanunta. Wasu hawaye masu zafi suna shiga bin idanunta. Ta cikin idanunta take hango fuskarsa a lokacin da rigima ta haɗa su da ita, sai take ganin kamar yanzu ne komai yake faruwa. Students ne an cika sosai saboda class party da ake yi na kammala exam, maza da mata, babu teacher ko ɗaya. Tunda ta shiga hall ɗin makarantar tasu take duban inda zata ganshi. Cike da sa'a ta ganshi yana zaune saman window sanye da gajeren wando fari tas, sai armless ɗin riga wacce duk aka yanke hannunta. Gashin kansa rabi a aske, ya zuba wani tafkeken gidan masu kuɗi idanu waje. Baya ko ƙiftawa, kamar ance ya juya ya ganta tsaye ta zuba masa idanu. Ya ja tsaki kafin yayi magana an shigo ance, "Mutallab, principal yana neman ka, an kai ƙarar ka wai kana son Fiyya." Ya ware idanu, abin da bai taɓa zuwa tunaninsa ba kenan, sai kuma ya ciji baki. Shi principal ɗin ubana ne? Malam Abdullahi kenan? Ya juya ya kalle ta sosai ya ce, "Sai godiya ni kuma ke hauka kenan?" Kai ne mahaukaci, furucin da ya fita daga bakin Fiyya. Kuma na yi maka nisa. Ka san yadda nake da su masoya a makarantar nan, amma ni ubana ba soyayya ya kawo ni ba. Karatu zan yi, ina da buri mai faɗi da zan cimma. Ya miƙe tsaye yana kallon ta daga sama har ƙasa, a ransa yana kissima abu. Shi uban naki can ta matse masa. Karatun banza kawai, ka zama mai iko shine. Ba dai ubana ba sai dai ya buɗe idanu sai kuma ya fasa abin da yayi niyya. Ganin hawaye na bin idanunta, abin da bai taɓa gani ba. Da sauri ta fice daga hall ɗin ta zagaya baya ta durƙushe wajen tana fashewa da wani irin kuka kamar zata haɗiye zuciya. "Daddy, na shiga uku, ina son Mutallab." Ƙanƙame rediyon tayi tana sake fashewa da kuka, jikinta har jijjiga yake, tace, "Na shiga uku Daddy, bazan iya ba. I can't do it, ina son shi." Kamar daga sama haka ya faɗo cikin gidan, jikinsa duk liƙe da bandeji. Jini na ɗiga kaɗan-kaɗan. Kwana 2 yana jinyar raunin, bai san waye yayi masa ɗinki ba. Idanunsa jajir har lokacin saboda bai gama dawowa daidai ba. Sai muzurai yake yi. Ya ja ya tsaya yana kallon murhun da aka sauke abinci a kai. Ya juya ya kalli ɗan waken dawar da Inna Binta tayi, ta shiga ɗaki ɗauko Maggi ta barbaɗa, ko arziƙin yaji bai samu ba. Ya ja kwanon da hurhuɗu yake tura ɗan waken kafin wani lokaci ya kammala cinyewa tas, ya zube a wajen ya kwanta ya rufe idanu. Wata natsuwa yake jin da ya kwanta a tsakar gidan mahaifin nasa. Yayi kamar bacci yake, yana jin Inna Binta ta lailayo ashar ta ƙudundume tace, "Wane ɗan abu takazar ne ya cinye min abincin Mufi?"
Wannan mayunwacin ne mara godiyar Ubangiji. Tsit tayi ganin Mo kwance hannunsa duk manja. Ta ja baki ta tsuke ta ɗauke kwanon tana suɗewa a zuciyarta tana jan Allah ya isa. Har ya shigo ɗakin Ammo ta bankaɗa labule tace wallahi abincin ɗan ta'addar ɗaki. Har ya shigo ɗakin Ammo ta bankaɗe labule tace wallahi abincin da ɗan ta'addar ɗanki ya ci ya cinye mini, Allah ya isa. Kawai kin haifa mana jaraba. Ko ɗanɗana ɗan waken ban yi ba. Ban yafe ba ya cinye. Ban yi ba fa ya cinye. Ta dinga zagin Ammo ta uwa ta uba, ta shige ɗaki tana sake suɗe kwanon. Tana sake suɗe kwanon. Da ƙyar ta samu rancen 200 tayi cefane da ledoji ta dafa. Tana shiga ɗaki ba jimawa taji an bankaɗo labule, sai ta zuciyarta ta buga ganin shi tsaye, sai da zuciyarta ta buga ganin shi tsaye, hannunsa riƙe da gora, ya suke askara a gefen ƙugunsa, ga gori a hannunsa. Ya juya ya kalli Mofi da hannu yayi mata alama da ta fita. Cikin sauri ta fice, tana fita muryarsa a dakushe kamar dole ya ce, "Tiger, Spider, ayi mata aiki." Manya-manyan karnuka suka faɗa cikin ɗakin. Inna Binta ta fara ihu tana maƙale jikin sif. "Nafsi nafsi jama'a, na shiga uku. Ya Allahu ya Rahmanu, dan Allah kayi haƙuri Muɗallabi, zan bawa Ammo haƙuri. Ka rufa mini asiri kar Mofi ta zama marainiya." Haushi kawai karnukan suke, Tiger na kai mata cafka, Inna Binta na fashewa da kuka. Inna Binta na fashewa da kuka, fitsari na bin ƙafarta. Tace, "Hal ataka hadisul ghashiya, ni Binta na shiga uku." Mo ya ce, "Sai godiya." Gaba ɗaya karnukan suka tsaya cik. Inna Binta na haki ta jiƙe gaba ɗaya da fitsari, har lokacin tana maƙale jikin sif. Kamar ba zai magana ba ya ce, "Bani kuɗin nan." Jiki na rawa ta miƙa masa 500 ɗin hannunta, ya amshe yayi waje. Ta saki sif ɗin ta fashe da kuka tana faɗin, "Tsinannen yaro. Ban taɓa ganin yaron da ke son uwarsa kamar mutuwa irin shi ba." Mo na fita ya leƙa ɗakin Ammo. Ta ɗaga kai tana ganin sa ta ɗauke fuska, yayi ta kallon ta. Ya jima tsaye kafin ya sauke labulen ya juya. Yana fita wani babur na tsayawa a gabansa. Aka cillo masa takarda, da gudu aka ja babur ɗin tare da barin wajen. Ya ɗauki takardar ya buɗe, rubutu ne bai fi layi biyu ba. A hankali ya fara karantawa. "Mai dawa baka gajiya? Sau 1000 zaka kula mace, sau 1000 za mu kashe ta. Karo na biyu uku kenan. Ga misali akan matarka nan." Da jan biro aka yi rubutun. Ya juya da sauri amma tuni babur ɗin ya ɓace ɓat. Waye wannan? Su duka shine silar mutuwar su kenan? Waye ya amsa hannu? Waya ya amsa hannun wani almajiri ya kira wata namba. Ana ɗagawa aka ce, "Sai godiya." Ya numfasa, "Duk inda ƴan daba suke ka haɗa min su." Ta cikin wayar aka ce, "Mene haɗin ka da daba? Ko dai ka fara shaye-shaye a state CID ɗin?" Mo ya cije baki ya ce, "Zan fitini mutane, na ji daɗin zama can." "To me za su yi maka?" Wannan yaran da suka sare ni iyayensu za su ɗauki sabbin ciki yau. 'Yan cikin gari ne a yi mini kan mai uwa jawabi. Yana faɗin haka ya kashe kiran, ya goge lambar tas, ya lumshe idanunsa ya buɗe, sai kuma ya ciza leɓɓansa leɓe, zuciyarsa zafi take sosai. Ji yake dama yayi kuka, amma ba a haife shi don ya zubar da hawaye ba. Ya ɗaga idanu sama ya ce, "Da gaske ni na kashe ta, amma ba za ku taɓa sani ba." Daidai lokacin mafarauta suka kawo kai suna busa ƙaho da buga ganga gangaga suka zagaye Mo ana, "Sai mai dawa, ina uban wasu ga namu, wuya a ina wuya a daji. Kai ne mai tiger, kai ne mai gadon tawada." Jikinsa ya hau ɓari da kakkarwa, tsumin shi ya motsa, idanunsa na kakkafewa, yayi kururuwa tare da ɗaga gora sama ya ja ya ƙame, sai jikinsa da ke rawa ya fara.
La ilaha illallahu, sai ni ɗan babana Malam Abdullahi ɗan Malam ɗan gatan Amma ƙanin Sa'ade ƙanin Bafullatana. Waye ce ba ni ba Muɗallabi sarkin mai dawa da jeji. Gaba ɗaya suka zagaye shi suna sake zuga shi, daidai lokacin kuma suka ganta kamar daga sama. To, mu haɗu da ku a episode na gaba.